Ƙasar Nijar tana ƙara fuskantar hare-hare na 'yan bindiga da kuma 'yan ta'addan da ke addabar ƙasar Nijar ɗin. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Abin da yake faruwa a ƙasar Nijar yanzu haka, shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tiani ya fitar da wata sanarwa cewa ƙasar Nijar tana ƙara fuskantar wasu hare-hare wadda ake zargin 'yan bindiga daɗi ne suke kai wa al'umma na wasu ƙauyuka da suke kusa da babban birnin Niamey, wato na ƙasar Nijar ɗin. Shugaban ƙasar Nijar ya fitar da wannan rahoto ne a safiyar yau Litinin 1 ga watan 1 shekara ta 2024, sabuwar shekarar nan da muka shigo, suka fitar da sanarwar 'yan bindiga suna kai hare-hare wasu ƙauyuka da ke kusa da babban birnin Nijar ɗin, wato na ƙasar Niamey. Ƙasar Nijar dai tana fuskantar barazana ga 'yan bindiga da kuma 'yan ta'adda wadda ake zargin ko 'yan Boko Haram ne da dai makamantan haka. A sanarwar tasu ta yau da safe sun ce ana zargin wasu ƙungiyoyi na 'yan ta'adda har su uku wadda suke kaiwa wasu ƙauyuka hare-hare. Amma shugaban ƙasar Nijar ɗin Abdurrahman Tiani ya ce nan ba da jimawa ba wannan ƙarshen ta'addanci ya kusa zuwa, sakamakon za su ɗau wani mummunan mataki akan duk ɗan bindigar da aka kama yana irin kai wannan hare-hare, kuma za su magance matsalar tsaro da take addabar ƙasar a yanzu haka. Ya ƙara da cewa yana zargin ƙasashen Turawa da kuma wasu ƙasashen Afirka, yana zargin su da ɗaukar nauyin mutanen nan, wato 'yan bindiga da suke kai wa ƙasar Nijar ɗin hari tun lokacin da aka yi wannan wato juyin mulki na da aka hamɓarar da Muhammad Bazoum, ake zargin wannan, suke zargin wasu ƙungiyoyi da suke ɗaukar nauyin 'yan ta'addan ƙasan suna kai wa wasu ƙauyuka hare-hare. Amma dai in ba a manta ba, tun lokacin Muhammad Bazoum dama wannan hare-hare ana kai shi sa'i-sa'i, za ka ga an kai wani ƙauyukan an harbe wasu mutanen, an cinna ma wani garin wuta da dai makamantan irin waɗannan mummunan abubuwa da suke ta faruwa. Shi Abdurrahman Tiani, wato shugaban ƙasar Nijar, yana nan yana ƙoƙarin iya yadda zai ya ga ƙasar Nijar ɗin ta samu zaman lafiya da ma yankin na Nijar baki ɗaya. Tun lokacin da aka hamɓarar da Muhammad Bazoum ne, shi Muhammad Bazoum yake a hannunsu sakamakon ɗaurin talala da suka yi mai, kuma sun ce ba za su sake shi ba saboda irin wannan hare-hare da ake kaiwa. Muddin in suka saki Muhammad Bazoum, to ƙasar Nijar ɗin za ta iya faɗawa wani hali na rikici ko a ce na yaƙi, ba fata ake ba. Shi ya sa suka garƙame shi a hannunsu, sakamakon in yana hannun nasu ba za a na kai wa ƙasar Nijar ɗin hari sosai ba, sakamakon ƙungiyoyin fararen hula suna ikirarin a saki Muhammad Bazoum. Shi kuma shugaban ƙasar Nijar ɗin da kuma Firaministan sun fito sun ce ba za su saki Muhammad Bazoum ba har sai sun cimma wata yarjejeniya da ECOWAS. Sakamakon haka ne ma suka ƙara mai takunkumi, suna bahi dai abin da ya kamata na ga shi shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Muhammad Bazoum ɗin. Nan ba da jimawa ba dai ko ma me ake ciki za mu fito mu sanar muku halin da ƙasar Nijar ɗin take ciki. Kar ku manta, in yau kuka fara ziyartar tasha tamu mai albarka, wato Mahaƙa TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa don mu ci gaba da kawo muku shirye-shiryenmu.